Sallallahu alaihi wasallama an ya tahaddahum, wato ya abin nan an ka umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku to mu yi muqabala wa asnamuhum da gumakansu ila ko ila qatlihi, wato su taho kenan su kashe shi. Wato tahaddi, abin da tahaddi wato taho kai min kaza in kana iyawa, takara, wato ila qatli, ya ce in kuna iyawa da ku da gumakan ku taru ku taho ku kashe ni. Li yubayyana lahum ajzahum, don ya bayyana musu kasawar su. Faqala ya ce qul lahum, kace musu ya Muhammad, ud'u shuraka'un, ku kirai waɗanda kuke bauta ma ila ihlaki, zuwa ga halaka ni, in kuna so ku kire su don su to su halaka ni. Thumma kiduni, in kuna so ku tai ku yi mugunyar dibara duk da kuke so. Wala tunzirun, kada ku bar ni da komi, ai wala tumhiluni, kada ku yi min jinkiri. Wa inni la ubali bikum, ni ban damu da ku ba. Eh, ban ji ba. Su tsakanin makiyansa. Inna waliyallahu allazi anzala.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Inna waliyallahu, wato wanda an mataimaki na, wanda ke jibinta al'amurra na Allah, allazi nazala kitaba, wanda yake shi ya saukar da wannan littafi Qur'ani, wa huwa yatawalla salihin, kuma Allah ba ni ɗaya yake tsarewa ba, ba ni ɗaya yake jibinta taimako ba, duk wanda an salihai yana tsare su. Alladhi nazzala alkitaba.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Walladhina tad'una min duni, duk waɗannan da kuke kira wanda ba Allah ba, la yasduna sarakum, ba su iya taimakon ku, wala anfusahum yansurun, ko kawunan su ma ba su iya taimako. Fa kaifa ubali bihim, to ya zan damu da su? Ku taru da ku da su duka, in kuna iya ku kashe ni, ban damu ba, ba ku iyawa. To ci gaba.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتريهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum, in kun ka kire gumakan, ila huda, zuwa ga shirya, la yasma'u, ba su ji, wato ko kun kire su kun shirya da ba su ji abin da kuke faɗa ba. Wata rahum, kana ganin wato su gumakan, yanzuruna ilayka, suna dibi gare ka, ay yuqabiluna ka, suna fuskanta ka kan nazir, kamar masu dibi, wa hum la yusiruna, alhali ba su ganin komi. Wa in kanu musawwirina bil aini wal anf, ko da yake an yi musu sura, kana an akwai ido, akwai hanci, akwai kunne kuma. Fa hiya suratun la hayata fiha, sura ɗaya ce, wato mutum mutumi ɗaya ne, babu rai. To ci gaba.
خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
To bayan ya ƙarfafa Annabi da abin da ya gabata na wannan taqibat, thumma wajaha Allahu ta'alima qayyima, sannan bayan haka nan Allah ya abin nan ya kuskantar da wato abin nan darussa masu daraja min makarimil akhlaqi, na halaye na ƙwarai, li rasulihi, wato ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, li wajaha bid da'wati al jahiliyyati al jahala, wato aka ce ka riƙe waɗannan halaye don ka fuskanci wato kiran mutane waɗanda yake jahilai masu tsananin jahilci, bima sai yakunu aunan lahu fil qiyami bi wajibati, domin waɗannan halaye da za a ambata nan gaba, in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe su za su taimake shi. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mai wa'azi ya riƙe su za su taimake shi, domin abin da aka gaya ma Annabi karantarwa ne ga duniya duka. Fa qala, ya ce khudhil afwa, wato ka ɗauki ka riƙi rangwame, ko an yi ma laifi kada ka ɗauka an yi ma laifi. Al-yusr, ka ɗauki sauƙi, bi ma ja'a, ga abin da duk ya taho, bila kulfatin, kada ka kallafa wani abu, min akhlaqin nasu, na halayen mutane. Fala tabhas anha, kada ma ka yi binciken halayen mutane, yi ta aikin ka na wa'azi dai. Wa amur bil ma'ruf, kai umarni da abin da an ka sani na alheri, ai bi kulli ma amarka Allah bi, duk abin da Allah ya umarce ka da shi to kai umarni da shi. Wa huwa kullu ma araftahu bil wahyi, duk abin da ka sani da wahayi, min Allah, daga wajen Allah azza wa jalla. Wa kullu ma yu'rafu fi shari'a, da duk abin da an ka sani ga shari'a, an ka san husnahu, kyawun shi.
Wato kuma kai wa'azi da shi. Waril anil jahilin, kuma ka kauda kai daga jahilai, wala tuqabilun, kada ka fuskance su bi safahin da wautarsu. Wa hiya ka qawlihi ta'ala: wa idza khadabahum aljahiluna qalu salama. Wato su bayan Allah masu wa'azin ƙwarai, in jahilai sun ka fuskance su da abin nan fada, wato sai ce Allah baka hankuri. Wa ibadu Rahman alladhina yamshuna ala al-hawna wa idza khadabahum aljahiluna qalu salama. To qala Jafar as-Sadiq, wato Jafar as-Sadiq ya ce: laysa fil Qur'ani ayatun ajma'u minha li makarim al-akhlaq, babu cikin Qur'ani aya wadda take tarawa halayen kirki bisa ga wannan aya. Wa qala Jibril fi tafsiriha, wani malami ne ko Jibril ya ce ma annabi, ya ce: amaraka rabbuka an tasila man qada'aka, Ubangijinka ya umarce ka ya Muhammad ka sadar da zumunta ga wanda ya yanke ma, wa tuti man haramaka, wanda ya hana ma ka bashi, wa ta'fu amman zalamaka, duk wanda ya zalunce ka ka yafe masa. Wa hiya muhkamatun fi mu'amalatil kufari, wannan aya ba shafe ta ba, tana nan ga mu'amala da kafirai, mimma yanbagi ga abin da bima yanbagi, wato kai mu'amala da su da abin da ya kamata. Wa fi mu'amalatil af'al islam, haka nan kuma musulmi akwai masu rauni waɗanda yake suna da al'adu waɗanda ba su bari, to in kai musu wa'azi sun kai hushi, kai ka kai hushi. Waju fatil arabi, haka nan ƙauyawa na Larabawa su kuma masu kaushi, in sun tawo kada kai fushi, ka dibe su da sauƙi.
Wato nan an umarce shi haƙuri abin da ya shafi kansa ne.
Abin da ya shafi kansa. To wa in ma yanzu gannaka.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
To mutum in mutum ne wata rana duk yadda an ka yi in an ka dame shi yana ɗan fushi. Shi da an ka ce wa in ma yanzu gannaka mina shaitan ko dai wani hizga ya hizge ka daga shaitan, wato abin nan an ya tahannasaka mina shaitani nahsun, wato kenan abin nan zungura kamar ya zagure ka, ai waswasatun kamar ka samu abin nan tunani ta hamiluka ala khilafi ma umirta bihi, wannan zungura daga wajen shaitan ta ɗauke ka bisa ga saɓanin abin da an ka umarce ka da shi. Ba an ce kar kai hushi ba, ka yafe kai komi, wato abu ya dame ka kai dan hushi, katira shi gadabin ko katira gadabin, kamar hushi ya dan gita mutum wasu kiratin ko wani tunani. To fasta billah, ka nemi tsari da Allah. Wato har in wannan abu ya same ka, abin ya yi tsanani har ka yi dan hushi, to ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kun gane ko? Wannan yarfa'u anka, sai Allah ya tunkuɗe ma wannan abu. Innahu, wato shi Ubangiji, sami'un lil qawli, mai ji ne ga magana, alimun ko masani ne bi kulli shay'in, ga komi. Saboda haka wato in ka bar komi gare shi, ka nemi tsari da shi, wato abin nan komi za sauƙi. Har in kana tsaye ka yi zaune, in kana zaune kwanci, shi kenan sai ka huta. To
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
To sun mu bayyana annan nasa inda sama'il wa'azi, sannan ya bayyana cewa mutane lokacin da suke sauraren wa'azi wa zikir kuma abin nan wa'azi ismani, wato lokacin da ake wa mutane wa'azi, mutane sun kaskashi biyu. Izmun yatta izu wa yattaqi, wasu za su karɓi wa'azi, wato su ji tsoron Allah. Wa idza dakhalahu shay'un min ash-shaytani, in kuma wani abu ya same shi na shaytan, ta zakar sai ya tuna wannan daga Allah ne, wa raja ila tariqil mustaqim, sai shi komo ga hanya wadda ta ƙwarai. Wato akwai mutane waɗanda a haka nan ko da an faɗa musu abin da za su sai su yi hankuri. Wa qidmun la yata'izu, akwai waɗanda ke ba su asuwa, wala yattaqi, bai tsoron Allah, wa yasmiru ala dalashi, doge kuma akan batashi. Wa yusaidu shaytana fi ibtalil haqq, kuma ya taimaki shaytan ga batawar gaskiya. Fa qala, ya ce gashi wannan shine innal ladina taqaw, waɗanda sun kaji tsoron Allah, ittabi'u amrallah, wanda take sun bi umarnin Allah, fi jami'i harakatin, ga dukan motsin su, wa sakanatin ko shirin su. Idza masahum da'ihun, in wani mai gewayawa na shaytan ya gewaya musu da waswasi wanda ya bata musu rai, wato shi wannan waswasi daga shaytan, da'ihun wato mai gewayawa daga shaytan, wa tazakkaru, sai su tuna Allah, Wa sawabu kuma su tuna lada Allah. Fa idza hum muslimun, sai ga su sun komo ga hankalinsu, wato suna ganin alhaqa gaskiya min gairihi daga waninsa. Wa yarji'una, sai su komo. Ai in masa shaytan, wato in shaytan ya abin nan, inna masa shaytan yu'mi, shafa shaytan yana sa mutum ya rikice, wa ya dame su, wato shi rikice, hankalinsa ya gushe, wa ya gali basira, ya ruhe basira. Walakin na taqwa, amma tsoron Allah, allati tuwasilul quluba billahi, wadda ke tana sadar da zukata ga Allah, tabtahu basair ashabi, za su buɗe wato basiran masu ita, wata kashiful gishawata, ta kuranye abin nan rufi an uyunihin daga idanunsu. Kun gane ko? Wato kenan abin nan tsoron Allah yana hana ma fushi, amma shafa shedan yana sa kai fushi. Wa ikhwanuhum.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
To kuma yadda shaidan yake, wa ikhwanu, wato ƴan uwan muyagun mutane, wato su ne shayatin al-kuffari ko shaytanai na kafirai, wal fusaq da masu fasici, yamuddunahum fil gayyi. Haka da kamar yadda shaidan ke taimako, kun san akwai shaidan iri biyu, akwai na aljani, akwai na mutane. Wato kullun ƴan uwansu shaidannu ƙoƙarin suke yi su taimake su fil gayyi ga bata, wa shakki da shakka min masa shaidan. Wato in shaidan ya shafe su har sun kai fushi, sai su ƙara ka tai ka doke shi, tai ka abin ka nuna masa shi ba kowa ba. Sun mala'iku sannan kuma su shaidannu masu ƙoƙarin turawa ba su gajartawa fi imdadin ga taimakon su ga abin nan ƙara fushi, aw maddihim ko kuma abin nan ko imdadihim aw maddihim, bal yajtahiduna, suna ƙoƙari fi ibtalil haqqi ga batawa gaskiya, bisu ali ta'annuti, ko su dora mugunyar tambaya wanda yake dan su kule, wa talabil ayati, ko a ce abin da ya faɗa ku kawo, ya kawo muku hujja. Gaira nadirina ila mu'jizatil qur'ani, ba su dubi zuwa ga mu'jizar qur'ani.
Wannan na mutane kenan.
Eh. Wa idza lam tatim bi ayatin.
وإذا لم تأتهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
To wasu in ka faɗi magana suna ce a kawo muna aya ko kawo muna wata mu'jiza wadda za ta tabbatar. Wa idza lam ta'tim bi ayatin, in baka zo musu da mu'jiza wadda sun ka nema ba ko ayar da sun ka nema, qalu sai su ce laula baita, don me kai baka kakata min qibali nafsika, ai ka ce kai wani abu ne, ka nuna mana kharqul adati ke. Kun gane ko? Yaquluna zalika ta kuma suna faɗin wannan don su nuna kasawar annabi kenan. Qul lahum, ka ce musu, inna ma attabi ma yuha ilayya min rabbi, wato ni ina biyan abin da ake yin wahayi gare zuwa gare ni kawai daga Ubangiji na. Walaysa li an atiya min indi bi shay'in, wuri na ban iya zakuwa da komi daga kaina, sai dai abin da Allah ya ce min gashi. Hada basairu min rabbikum, wannan qur'ani shi kuma hujjoji ne daga wajen Ubangijinku, domin ko karanta shi kaga yadda an ka tsara shi ɗaya ishi mutum abin nan zama hujja. Wa hudan kuma shirya ne, wa rahmatun liqaumin yu'minun, kuma rahama ne ga mutane waɗanda suke imani. Wa idza quri'a alquran.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
To bayan ya yi ta Allah cal annabi sallallahu alaihi wasallama shi mai wa'azi. To sannan wa idza quri'a alquran, sannan ku mutane in an ka karanta qur'ani fastami'u lahu, ku saurara gare shi, ayyuhan mu'minun, ya ku mu'minai. Wa ansitu an kalami, ku yi shiru kada ku yi magana, ku bari ku saurara. La'allakum turhamun, ko za a abin za a yi tausayin ku, domin wanda ya saurari gaskiya ya amfani da ita ya shiga cikin rahama. Nazala fi tarkil kalami, wannan aya ta sauka ga barin magana fil khutbati, in ana khutba cikin masallaci. Wa abbar anha bil qur'ani, da ya ce abin nan, ya ce in ana karatun qur'ani, lishtimaliha alaihi, domin cikin huduba akwai qur'ani. Wakila fi qira'atin qur'ani, ko mutlaqan, in ana karatun qur'ani ku yi shiru ku saurara.
Wa tarkul kalami fil khutbati, barin magana lokacin da liman ke huduba wajibun, wajibi ne. Wa fil qira'ati, amma lokacin da ake karatun Qur'ani ka bar magana ka saurara, nadabu, mustahabbi ne. Kun gane ko? To bayan haka nan wata hatimu sura kama ba da bi tawjihi ila dhikrillah. Wannan sura ko ayoyi biyu, sauran ayoyi biyu da tafe, wato su ne cikon sura, wato za su abin nan, wato abin nan suran nan za su zan cikon sura. Wato summa wata hatimu sura, sura za ta cika kama ba da, kamar yadda ta faru, za ta ƙare kamar yadda ta faru, bit tawjihi ila dhikrillah, abin nan karkatar da mutane, je abin nan fuskantar da mutane zuwa ambaton Allah, wa falalihi bin nafsi, kuma da abin nan darajar shi ga abin nan ga mutum. Fa qala, ya ce.
Assalamu alaikum. Sai ce bari magana lokacin karatun Qur'ani. A lokacin da ake huɗuba ne wajibi ne.
Eh.
Idan liman na huɗuba yana karatu wasu addu'o'i da mutane suna cewa amin da wannan.
Ko cewa amin abin da ake so ka yi ɓoye. Haka nan in an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallama, in za ka yi salati yi ɓoye.
Mutum ya ɓoye ba komai.
In ya yi ɓoye babu komi.
Masu tashi suna nafila.
An hana.
Malam Ibrahim Arba yana karatun Qur'ani sai ga musulunta, ya zan yi?
To wannan idan abin nan in baka yi masa magana ba ka bari sai ya kare, amma in ka yi masa magana sai ya dakata shi. Domin wajibi ne ko ana huɗu ba in wani ya ya ce yana son ya musulunta, a aje huɗu nan a musuluntar da shi sannan a ci gaba da huɗu ba. Akwai wani littafi na Shehu ko kuma wani sharhi na Muktasar wanda ake cewa idan liman na huɗu ba wani ya tauye ce yana son ya shigar da shi musulunci, in ya ce dakata in ƙare huɗu ba, ya kafirta.
Wato kenan Qur'ani ko an soma karatun aya musulunta ya zo sai a tsaya.
To sai a yanke, don dakatawa nan wajibi ne. In mutum ya ce yana son musulunci, to komi ake yi sai a bari, sai dai sai an shigar da shi musulunci.
A nan wajen ina son ƙarin bayani.
Eh. Eh.
Tunda an kamo wannan bayani na a cikin ga mai karatu. Har mu nan yanzu karatun da ka ga mun nan ya shaye mu ko bai shaye mu?
Ya shafe mu in ba dakata an ba yi shiru ana iya ganewa. To ci gaba.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
To wato karkatar da abin nan fuskoki zuwa ga ambaton Ubangiji. Shine ya ce wazkur rabbaka, ka ambaci ubangijin ka fi nafsika, cikin ranka, sirran ɓoye, tadarru'an, kana mai kankan da kai, wa khifatan, kuma kana mai tsoro da gare shi. Summa bil lisan, sannan kuma kai da harshe, kai cikin zuciya, kai da harshe. Wa fawqa sirri, amma kuma kana iya yi fiye da asirtawa, wato kai yadda kunnuwan kake ji ko wanda a kusa gare ka. Dunal jahari min alqawli, amma bai kai bayyana wa hannun nesa na ji ba. Ai qasdan ko bainahuma, wato tsakani kenan, ba asirtawa ba, ba bayyanawa ba. Bil gudu wal asali, wato ga safe da lokutan marece, ai awailin nahari, lokutan farkon rana, wa awakhirahu, da ƙarshen shi. Wala takun min al gafilin, kada ka cikin waɗannan shagala an zikirillah, daga ambaton Allah. Wa fi suratul ra'di, cikin suratul ra'di, qala ta'ala, Allah ya ce ala bi zikrillah tatma'innul qulub, ku saurara, da ambaton Allah zukata ke natsuwa. Don haka ake cewa bayan sallar asuba ba a son mutum ya shagala da komi illa da zikirin Ubangiji har rana ta fito. Kun gane ko? Haka nan ko bayan sallar asar ana son mutum ya shagala da ibada.
Akara makalla.
Eh.
Wannan karatun Qur'ani kenan ba su ka bayyana da yawa, ba su kuma ka yi ƙasa da yawa.
Mutawassidi.
Shi wajen karatun Qur'ani kenan. Ko na sallah
An ce wazkur rabbaka, muna maganar zikiri nan.
Zikirin na sallah ko na
Da salati kake yi ko istighfari kake yi ko hailala kake yi, duk ko menene kake yi.
A'a, me ya hakikanin zikiri ne?
Duk abin da yake ya ja ka zuwa ga Allah shi zikiri.
To kenan ko sallah mutum ke zikiri ne.
Ko to ai ba a sallah bayan la'asar.
Ba a zikiri ba a
Eh, kuma ba abin ana yin zikiri bayan la'asar, amma kuma ba a yin sallah bayan asuba, amma ana yin zikiri bayan ta.
To ya mutu da kin masu yaran juma'a bayan la'asar suna zama.
An ce a taru.
A to annan da
A to.
Yawwa.
A'a, to ai abin an ce a taru, yaya annabi yayi ko yaya sahabbai suka yi?
Eh to.
Wato cikin littafin Shehu ya ce duk aikin da annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'i ne ba su yi ba, tabi'i tabi'i ne ba su yi ba, komai kyawun abin nan wato bari ne ya fi kyawu. Kun gane? Kullun ai ba zikirin an ake abin nan ba, abin da an rataya gare shi don su da zikirin suke fakewa don su kawo kahirci ciki. Kun gane ko?
Ko ba zikirin ba ne, abin da aka cusa.
Abin da ake cusawa ciki.
Amma ko zikirin ma karam kallah akwai wanda yake ya saba wanda aka
Haka ne.
Wani malami ya ce bayan sallar la'asar wanda aka ce ba sauran yin wata nafila. To ya ce haka inda za a samu a yi rasuwa bayan sallar la'asar.
Ana yin sallar abin nan janaza. Wato kuma in ana bin ka wata sallah wadda ka tuno kana iya yanta a wannan lokaci. Ga malikiya, amma ga sauran abin nan kamar masaba Shafi'i, duk sallar da yake tana da asali, kamar ka shigo cikin masallaci kaga akwai tahiyatul masjidi, ga masaba Shafi ka samu kai, ko kana karatun Qur'ani ka kai ga wurin sujuda kana iya yi wannan, ko ga malikiya matuƙar ba abin nan rana ba ta yi ja ba.
Na gama dawafi ba.
Wato ga malikiya ba za ka yi rakawo'in ba sai bayan magariba ta yi, ana so kuma ka bari sai bayan an yi sallar magariba sannan ka yi ta, amma ga Shafi kana iya yi.
Kuma shi wani malami ya ce kamar mu yanzu a nan Najeriya, in muka riga garin Sokoto yin sallar Juma'a, ba mu da sallar Juma'a saboda sarkin musulmi da ke Najeriya a garin Sokoto yake.
Wannan magana ba ta da kyawu. In mutum na Madina zai tsaya sai mutanen Madina sun yi sallah in yana nesa? Eh? Innal ladina inda rabbika.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
To innal ladina inda rabbika, waɗannan da a wajen Ubangijinka, wato mala'iku waɗanda a tare da Ubangijinka. To ko la yastakbiruna, ba su girman kai, la yatakabbaruna, ba su girman kai ne ibadati ga bauta masa. Wa yusabbihuna, kuma tsarkake shi suke yi, yunazzihuna, suna tsarkake shi amma la yaliqu bihi, ga abin da ke bai dace da shi ba. Walahu yasjuduna, kuma saboda shi suke yin sujuda. Ay yakhlaquna ko yakhusunahu, suna keɓance shi bil khulu da kankan da kai wal ibada ibada. Fa kunu amsalan, ku mutane musulmi ku zan kwatamkacin mala'iku. Huna yushra'u lil qari'a, a nan an shar'anta ga mai karatu sujudu tilawati, sujuda ta tilawa fi salatin, ko da cikin sallah ne yake, au gairi ko ba cikin sallah ba. Wa yushra'u lil muslimi, kuma an shar'anta ga wanda yake yana kana karatu yana sauraren ka, idza sahha lil qari'i an ya ummuhu fi salati, in ya inganta shi mai karatun ya zan limamin ka, to abin nan kai sujuda ko da shi bai yi ba. Amma da kana sauraren mace tana karatu ba za ka iya ba za ka yi limanci ba, za ka yi wannan sujuda ba. Wa yutara fi sujudi tilawata, kuma an sharɗanta ga abin nan sujuda ta karatun Qur'ani shuruɗu salati, sharuɗan sallah, shi dan ka fuskanci alƙibla kuma kana da alwala kuma abin nan ka ruhi al'aura. Wata juzu ba da salatai subhi wal asr, ya halatta a yi sujuda tilawa bayan sallah biyu na asuba da la'asar, ko da yake bayan su ba a yin sallah, amma da sharaɗi wa qabla al-isfari, kada a bari an isfari lala in rana ta in gari ya waye sosai to nan ba za a yi ba. Wal isfirar, ko in rana ta yi ja bayan la'asar kuma ba za a yi ba. Wallahu a'lam.
Wal asar.
Eh.
Salatul subhi wal asr.
Eh.
Wa qabla al-isfari.
Eh.
A'la.
Eh.
Ana
Eh, gabanin isfari ala, wato bayan sallar asuba, ba sannan ake jiran abin nan akwai sauran duhu ba, to in gari ya waye sosai to ba za a yi ba. Sannan kuma bayan la'asar in rana ta fara ja, wato abin nan ba za a yi ba. Ka gane ko? Wannan qabla al-isfari al-a'la wato zai komo ga asuba. Sannan wal isfirar ya zai komo ga bayan sallar la'asar. Nan ba za a yi ba. Inda ba a yi kuma sai ka wuce a surar.
Wa ayat sai ka ƙetare ayat gaba ɗaya. Wasu na ganin kalmar kawai za ka ƙetare.
Wai akram kallah.
Eh.
Wato kaman misali ana yin an sunnanta karanta suratul sajada ranar Juma'a da asuba.
Eh. Eh.
To wannan sujudar da ake a wannan lokaci yaya take?
Wato shi ne ko da abin ko da ka gama sallah ne kana iya yi, balle cikin sallah. Don gashi an ce ka yi sujuda cikin sallah ko ba cikin sallah ba. In ka karanta ayat sujuda. Ka gane?
Idan shi limami bai yi ba, idan limami bai yi ba, idan limami bai yi wannan sujuda ba, mabiyinsa zai iya yin
Sai kasa ka karanta? Eh? Ga sallah ba zai yi ba. Amma in ya zan ba cikin sallah ba ne, to za ka yi, ko bai yi ba.
Shi liman, in liman ya ƙi yin sujada, mu ma mu ba za mu saba mishi ba.
In liman bai yi ba. To ma ba za ku yi ba. Ba za ku saba masa ba don wurin sallah abin ya fi tsanani. To, eh.
To akar makalla. Cikin zikiri wanne ne ya fi mafifici?
Wanda Allah ya ce ka yi, wanda annabi ya ce ka yi.
Wata kuma
To, suratul Anfal.
سورة الأنفال مدنية وهي 76 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
To ga suratul Anfal abin da ake ce ma naf, jam'in naf, nafl wato abin nan abin da an ka samu na ganima. Abinda an ka samu na ganima su ake ce mu Anfal.
To amfanin
Eh? Madaniya. Aw illa wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Wannan abin ta Makka ce. Al-ayatu sab'a wadannan ayoyi bakwai fa makiyatun su abin nan ne wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka wa yaqtuluka wa yukhrijuka, wannan abin nan makiya ne. Wa hiya khamsun aw sittun aw sab'un wa sab'una aya. Wato yawan ta aya 77 ne ko 76 ne ko 75. Wa mawdu'uha ra'isi abin da take karantarwa at-tarbiyatul harbiyya, yadda za a yi renon yaƙi, yadda za a yi renon soja. Nazala fi gazwati Badar, ta sauka ga yaƙin Badar. Fatalammanat al-kathira min nizami, saboda ta kunsa abu mai yawa na tsarin yadda ake zama lafiya wal harbi ko zamanin yaƙi, wa wani zamil ganaim kuma da yadda ake tsarawa ganimomi yadda ake raba su, wal asra ko an kama kamammi yadda za a yi da su, wani zamul mu'ahadat kuma tsarin yadda ayi alkawulla tsakanin abin nan abokan yaƙi da abin nan maƙiyansu, wal mawafiq da alkawulla, wani zamun nasari kuma tsarin cin nasara, wal hazima ko kuma abin nan musulmi sun abin nan su ji tsoron kafirai su gudu, shine hazima. Wa wajibatul mujahidin kuma abin da an wajibi akan masu jihadi fil idad na tattali, wato tattalin makamai, wal fil idad fil adad ga yawa, wal istidad da tattali, domin in kuna da yawa ga yadda ya kamata ku yi, in ba ku da yawa ga yadda ya kamata ku yi. Sannan kuma tattalin makamai, kada musulmi su zauna babu wani makami gare su. Da yanzu abin nan kafiran nan ke abin nan fada musulmi suna yaki, da sun san ko kibau kuna da ba su zakkuwa, domin su suna son rayuwa, ku kuna son a kashe ku da shahada. Summa tarkul amri ba'da zalika lillahi, bayan kayi tattali kuma kayi tattalin sojoji yawa, to sannan kuma ka bar al'amari ga Allah, kada ka ce yanzu na yi ƙarfi ka ɗora alfahari. Kun gane ko? Wa man nasaru illa min indillahi, wato cin nasara, wato cin abin nan rinjaya bai zan buhace ga Allah kawai. Iyaka ka yi abin da an ka ce ma ka yi, in ka yi ka gama naka, sannan Allah ya taimake ka. Nazalat ba'da an tammad gazwatu Badarin.
Al-kubra, bayan an yaƙin Badar babba sannan ta sauka, allati farraqat bainal haqqi wal batil. Wannan yaƙi na Badar shine ya bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, wa bainal islam wal kufr, kuma shi ya bayyana bambanta tsakanin musulunci da kafirci. Wa ja'alat al-islam dawlatan mustaqilla, bayan yaƙin nan wato musulunci ya zan abin nan daula tsayayya, ya zan kenan mulki sosai wadda ta tsayu da kanta, mustaqillatan lahada, wato haɗe ake abin nan lahakiyanu, tana da tsayuwarta ita kanta, wani za mu tana da tsarinta, wato tana da institution, constitution nata, wasu tsatu kuma da ƙarhinta, mai ma yukhalifu anzimatal alam, ga abin da yake ya saba ma abin nan constitution na duniya duka, qabla ha gabanin ta ba da ko bayan ta. Duk wato constitution waɗanda an kai gabanin musulunci ko bayan musulunci, na musulunci ya saba musu. To wajibi ne ga musulmi su bi na musulunci. Kun gane ko? Bismillahir rahmanir rahim. Lamma talafa almuslimuna fi ganaim Badar, wato bayan an yaƙin Badar an ci nasara an samu ganima, sai musulmi suka saba wa za a ba wannan ganima, su wane sun kai cancanta a ba su. Faqala shubban hiya lana, yara masu abin nan matasa suka ce wannan ganima ta mu ce don mu mun kai yaƙi, li'annana basharnal qital, mu mun kai yaƙi sosai da jikinmu. Wa qala shuyuhu a kunna rida'an lakum, ai mu mun kaza masu taimako gare ku kamar mayahin ku, muna muke cewa ku yi kaza ku yi kaza, tatar raya ta ƙarƙashin tuta, muna ƙarƙashin tuta amma muke cewa ga da ake yi. Walau in kashabtum lafitum ilaina, da kun hirgita kun gudu, ai gare mu za ku taso, in ji dattijawa. Fala tastatiruna biha, saboda haka ashe ganiman nan ba ta tsaya gare ku ba, ku dai ba ku ɗaya adda ita ba. Nazala bayanun min Allah anna al-mala lillah, sai bayani ya zo na cewa wannan ganima ba ta yara bace, ba ta tsofaffi bace, ta Allah ce, wali rasuli, kuma don manzon Allah faqat su kadai. Idin nasaru laysa min ahadil fariqaini, domin cin nasara ba daga yara yake ba kuma ba daga tsofaffi yake ba. Wa inna ma huwa min Allah, daga Allah ne, allazi hayya'ahum, wanda ya shiryar da su, lima hayya lahum, ya shiryar da su ga abin da ya shirya musu. Fa qala, ya ce wato ga abin da aka shirya musu nan, wato yanzu za mu yi ta bayanin cewa wannan Allah shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, shi yayi kaza, har ƙarshe a ce to kun ga ganima ba taku ba. Da haka ne. To abin nan wajibi ne wato gwamnati kamar yadda take ganin kafirai suna ɗauko makamai suna ajewa, a ba musulmi dama su ma su aje makamai. Inda an yi haka nan ba za ka ji sun faɗa ba. Amma in sun san musulmi ba su da komi, to za su yi ƙoƙarin su taso su yi abin nan. Wa iddu lahum masadatu min quwwatin wa min ribadil khayl.
Suwaye ma'aikata?
Eh?
Suwaye ma'aikata?
Wato ku adda laifi. Cewa ne ku adda laifi. Don me baka yi boko ba? Eh, kayan na addini abin nan. To abin nan da shi ake aiki ta kwan. Da shi ake aiki, ba sai ka shiga za ka gyara ba, ɓanna ce sai an shiga sannan za a gyara. Saboda haka wajibi ne musulmi su shiga kowane aiki don su gyara. Yas'alunaka ya Muhammad anil anfali, ga suran nan ku saurara. Wato musulmi wato suna tambayar ka, ba musulmi, mutanen Badar waɗanda sun kai yaƙin Badar suna tambayar ka anil anfali ga waɗannan ganimomi, wa adda wa za a ba. Sun miyat anfalan, an yi musu suna ganimomi, jam'u naflin bi ma'ana az-ziyada, kamar ƙari ne, domin in ka tafi kayi yaƙi Ladar da ka samu ita ke cin nasara gare ka. Saboda haka sauran dukiyar da an ka samu duka ƙari ne. Kun gane ko? Don haka nan kamar ƙari ce. Li'annaha mithlun nafli ala ma an'ama Allahu bihi alaihim, domin kamar ƙari ce bisa ga abin da ni'imar da Allah ya wa musulmi. Minan nasari, na taimako, al-akbar, wanda ya fi girma. Don ku diba lokacin da an kai yaƙin Badar, an kace musulmi sun kaci nasara. Wato wan kuma cikin kasuwa, wato Badar kasuwa ce, duk labari ya watsu cikin duniya, kamar yadda an kai yaƙin Kwato, yaƙin abin nan na Sokoto, an ka kori Bawa Jangwarzo. Duk abin nan, duk ƙasa Hausa ko ina an ka ji labari ai musulmi sun rinjaya. Ai ba ai Yunfa an ka abin nan, ba Bawa Jangwarzo ba, Yunfa. Eh? Duk abin nan, ko wace ƙasa, ko waɗanne. Minan nasr al-akbar wal izz al-adwam, sannan da abin nan daraja wadda ta dawwama. Alladhi nalu, wato abin nan shi dukiyar kamar ƙari ce bisa ga taimakon da Allah ya ba su wanda ya fi girma da daraja wadda ta fi dawwama. Alladhi nalu, wanda sun ka samu a ƙiba hadhihi al bayan wannan yaki. Wato kenan duk abin da sun ka samu na dukiya ƙari ne. Qul lahum, ka ce musu, al anfalu lillahi, suna tambayar ka wa adda wannan ƙari, ka ce wannan ƙari na Allah ne. War rasul, da manzo, yaj'alani ha haisu sha'a, haisu sha'a, za su sa inda sun kaso. Haka ne, ya kamata a ce abin nan. Yaj'alu haisu sha'a. Qasama har sallallahu alaihi wa sallama bainahum, sai Allah annabi ya raba wannan ganima tsakanin su ala sawa'i, daidai, da maza da tsoho da yaro duk daidai. Rawahu al-Hakim, Hakim ya rawaito wannan fil Mustadrak. Thumma amara al-muslimina, sannan kuma Allah ya umarci musulmi bima yajibu fi haqqihim, ga abin da ke wajaba ga haƙƙin su. Fa qala, ya ce, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah, sannan ku yi sulhi tsakaninku, kar ku yi ta faɗa tsakaninku. Wannan ya ce ni zan adda girma, wannan ya ce ni adda girma. Ai haqiqata ma bainakum bil mawadda, ku gyara abin da a tsakaninku da soyayya, wa tarkin niza'i, da barin jayayya. Wa ati'ullah, ku yi da'a ga Allah, wa rasulahu, ku yi da'a ga manzon Allah. In kuntum mu'minina haqqan, in kun zama masu imani da gaskiya, to ku bi abin da Allah ya ce, ku yi ƙoƙarin yin sulhi tsakaninku, ku bar ƙoƙarin yin faɗa. Kun gane? Sai dai kuma inda duk kun kaji mutane shiru, to matattu ne. Su yi faɗa amma kuma su yi abin su yi ƙoƙarin gyarawa. In ka ga wanda aka gaba gare ka ya saba, ba ka ce a'a ga abin da daidai.
Ya gyara ba.
Don ya gyara.
Wannan ba faɗa
To waɗanda a jahilai ba su wannan. Sai a ce kai kawo malam magana. Eh, shi ne abin nan.
Allah ya sa su dinga yadda da gyara.
Amin. To ci gaba. Innamal mu'minun.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
To innamal mu'minuna allazina idza zikra Allahu wajilat qulubuhum, waɗanda an mu'minai kawai, wato waɗanda an mu'minai kawai, allazi, wato masu cikakken imani, allazina idza zikra Allah, waɗanda ke an ambaci Allah da ke ce wace an kace ga hukuncin da ya ce, wajilat qulubuhum, sai zukatan su ji tsoro. Wa idza tuli alaihim ayatihi, in aka karanta musu idza tuli alaihim ayatu, in ka karanta musu ayoyinsa, zadatuhum imana, sai su ƙara musu abin imani su ayoyi, tasdiqan, su ƙara gaskatawa. Fa nafsu tasdiqi, wato gaskata ayoyi, wato taqabbalul quwwata lil farq, tana karɓar wato ƙarfi lil farqi, taqabbalul quwwa, wato kenan gaskatawa ya zai sa abin nan ƙarfi. Lil farqi alladhi na'rifuhu baina ma qama alaihi dalilun wahidun wa ma qamat alaihi adillatun kathira. Domin akwai wato bambanci wanda yake kowa ya san shi Ga abin da yake ka same shi da hujja guda, sannan da wanda yake mai hujjoji da yawa, ka san ka gaskata wanda adda hujjoji da yawa. Kun gane ko? Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma waɗanda an mu'minnai kawai, wato bayan sun yi imani da ayoyin Ubangiji, sannan kuma suna dogara ga ubangijinsu, bihi yatqun, da shi suke amincewa, la bi gairihi. Ashe wanda bai amincewa da abin nan Allah, bai dogara gare shi, bai yarda da ayoyinsa ba, to ba mumini ba ne. Kun gane ko? To ci gaba.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
To kuma da yana sifantawa waɗanda an muminai kawai. Allazina yuqimuna salata, wanda yake suna tsaye da sallah, ayatuna biha bi huquqiha, suna zowa da sallah da duk abin da ya shafe ta na haƙoƙinta. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma ba sallah ɗaya suke yi ba, suna ciyarwa ga abin da mun ka azurta su da shi fi da'atillah, suna amfani da dukiyarsu ga taimako ga abin nan bin Allah. Su a ɗaya an mu'min ashe kenan ya sallah ɗaya bai taimako, bai hidda zakka, imanin bai hito ba. Ula'ika.
أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
Ula'ika, wato waɗanda an ka sifanta da suwofin nan da an ka ambata, humul mu'minuna, su an mu'minai hakan da gaskiya, ai sai duk an bila shakkin, su ɗaya an mu'minai na ƙwarai sosai. Lahum darajatun, sannan kuma suna da darajoji, manazil fil janna, suna darajoji cikin aljanna, wani yahi wani gwargwadon abin da tsare wasu ga waɗannan sifofi. Suna da darajoji inda rabbihim, wajen ubangijinsu, wa magafiratun, suna da wata gafara wadda Allah zai shirya musu fiye da ta saura. Wa rizqun karim, kuma suna da arziki wanda yake na daraja mai albarka fil jannati, cikin aljanna. Rizq, abinci. Thumma zakara fi ma yati asbaban tadullu ala anna al-anfala lillah, ga za a nuna, zai ambata cikin ayoyin da attafe sabubba waɗanda ke nunawar wannan ganima da an ka samu na Allah ne da manzon Allah faƙat, ba naku ba ne, balle ku yi faɗa a raba su. Kama akhrajaka.
أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
To bayan an sifanta muminai da suwofin da ya wajaba su sifantu da su, to sai an yanzu kuma ana nuna musu cewa abin nan, wato kuma ita ganimar ba aikin su ne ya ba su wannan ganima ba. Kama annahu laysa lahum tadbirun fi khurujika bihim, wato lokacin da annabi ya hito daga Madina zuwa yaƙin Badar, kun ga sun shirya, sun yi wata shawara, ille cewa an kai wanda yake abin nan, wanda yake yana nan gida, babu wani abu wanda ya hana shi ya hito, sai shi kenan mutane sun kai hitowa, ba san inda za su ba. Wato kamar yadda ubangijin kai fidda kai min bai cika daga gidanka bil haqqi, kai fidda kai da wahayi. Wa inna fariqan minal mu'minin, alhali lokacin da an ka fidda kai daga Madina zuwa Badar da wahayi, wasu jama'a daga cikin mu'minai la karihuna, wato wallahi masu kyama ne ga hita, masu kyama hita ne. Ay hadhihi alhal allati hiya hukmullah, wannan hali da yake hukuncin Allah ne, bi anna al-anfal lillah, cewa wato ganima na Allah ne kuma na manzon Allah ne, fi karahatihim laha, ko mithlu ikhraj, wato ga abin nan cewa ba su yarda a raba yadda ake so ba. To wannan ganima mithlu ikhrajika, kamar yadda Allah ya hidda kai ne fi khali karahatin, lokacin da ba su son hitowa, wa qad kana khairan lahum, alhali fitowa ita ta fi musu. Fa kadhalika aidan, haka nan wato kuma ganimar ta Allah ce, saboda haka ta zama alheri gare su. Wa zalika, yadda abin yake asalin fitar, anna Aba Sufyan qadima bi irin min sham, wato bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji labarin Quraishawa sun fito da ayari daga Makka zuwa Sham za su yi fatauci, sai ya aika da abin nan wasu dawaki don su tai su tarbe su, su amshe abin da aka hannunsu, domin gidajensu da dukiyarsu da komai Madina duk abin a Makka wanda sun kai hijira, wato kafirai sun amshe.
To wannan fataucin nan ku sai ku amso muna ko shi mu riƙe. To ko da waɗanda an ka aika suka tafi, sai suka iske wato Abu Sufyan da shi da ayarin duk sun wuce. To sai aka ce to a tsaya a yi jiran su. Sai aka jire su, an ka ji ga sunan tafi. Kun fahimta ko? Wato kenan Abu Sufyan ya komo da ayari daga Sham. Sai fa haraja Nabi sallallahu alaihi wasallama, da ya ji labari sai ya fita, shi annabi ya fita wa sabu da sahabbansa, li ya gani muha, don duk abin da sun ka sawo na fatauci a amshe shi. Fa alimar Quraish ko fa kharajat, wato Quraishawa sun ka ji labarin ga abin nan fataucin su ya komo daga Sham, amma annabi Muhammad zai tare ya amshe, saboda haka su ma sun ka fito. Kun gane? Wato kenan ga Quraisha sun fito da niyyar yaƙi don su tsare kayansu, annabi ya fito don ya amshe ganimar abin nan fatauci. Shi kuma Abu Sufyan sai ya ji labari, sai ya abin nan ya saki hanya. Wa kharaja Abu Jahal, Abu Jahal ya fito daga cikin Qurayshawa, wa muqatilu Makka, duk wanda yake ya isa yaƙi cikin Makka sun ka fito, li yazubbu an hadon su tsare dukiyarsu. Wa humun nafir, su ake ce mana sunan su nafir, wato jama'a kenan wannan sun ka fito don yaƙi. Wa hada Abu Sufyan bil iri tariqa sahil, shi ko abin nan Abu Sufyan, wato kun san wato teku tana arewa ga Madina, sai ya gewaya ta can wato bakin abin nan teku, ya bar wannan hanya da ake bi zuwa Makka. Fanajat, wato sai ayarin ya tsira, wato kenan annabi bai gansu ba. Faƙila li Abi Jahal, sai an ce mai Abi Jahal irji, koma, domin su Abu Jahal ya ji labarin Abu Sufyan ya tsira da dukiya. Sai an ka ce ma Abu Jahal kamar shine shugaban yaƙi, an ka ce koma da mutanenka zuwa Makka. Fa ba sai ya ƙi, ya ce a'a, ba zan koma ba. Wasara ila Badar, ya yi tafiya, ya ce wallahi sai ya haɗu da abin nan Muhammadu a Badar, ga cikin kasuwa ya yi yaƙi har mutane su gane su ne abin nan da ƙarfi. Fa shawarar Nabi sallallahu alaihi wasallam ashabu, annabi ya shawara da sahabbansa, wa qala inna Allaha wa'adani ihda ta'ifataini. Annabi ya shawara ya abin da ya tare mutanen da na fita tare da shi, ya ce to ina ba ku labari an Allah ya bani ɗayan jama'a biyu, wato ko dai in sami ayarin mu amshe dukiyar, ko mu samu mutane Maka da na fito mu yaƙe su mu rinjaye su. Wa wafaquhu ala qitalin nafir, sai suka yi muwafaqa na cewa a tayi a abin nan a yaƙi abin nan mutanen Makka. Wa kariha ba'duhum zalika, wasu kace a'a, mu kan ba mu san mu tafi yaƙin abin nan Makka, ba mu da makami, ba mu da komai, mu tare abin nan ayari kawai. Wa qalu lam nasta'id lahu, ba mu yi tattali don yaƙi ba, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce yujadilunaka fil haqqi.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
To su musulmin da na fita wasu daga ciki yujadilunaka fil haqqi, suna jayayya da kai ga gaskiya, wato ga yaƙi, sun miya haqqan, ai mai suna gaskiya, iz huwa kayanul umma, domin in babu yaƙi musulmi sun lalace kenan. Shi ahad wasu suna yi ma jayayya ga yaƙi ba da ma ta bayyana, bayan gaskiya ta bayyana. Ai zahara lahum annahu sawab, na bayan ya bayyana cewa wato yin yaƙin nan shi ɗaya daidai. Ka annama yusaquna lil mauti, wato suna kyama kamar ana kora su zuwa mutuwa, wa hum yanzuruna, suna dibi ilaihi zuwa gare shi, zuwa ga mutuwa iyanan gani, fi karatihim lahu. Wato kenan ka fito ba su so. To yanzu da an ka fito an ka samu ganima za su ce nasu ne? Tunda tun farko abin nan lokacin hitowa ba su hitowa. Kun gane? To ci gaba.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
To aka ce ma annabi dai waskur ka ambata idh ya'idukum Allahu, lokacin da Allah ke yi muku alkawalin ihda da'ifatayn, ɗayan jama'a biyu, wato Allah ya yi muku alkawalin ɗayan jama'a biyu, ko ku samu nafir ko ku samu ir.
Ko mutanen Makka da na hito da yaƙi ku rinjaye su, ko kuma ku samu ayari ku amshe dukiya. Kun gane ko? Al'iri awun nafir. Wato Allah, ku tuna lokacin da Allah ke muku alkawalin cewa ɗayan waɗannan za ku same shi, anna halakum, wato ɗayan su zai zama naku. Wato waduna anna gaira za ta shafata kuna son inda babu ƙaya shine za ku samu. Wato abin a kayan fatauci, raƙumman fatauci, don su babu makami. Wahiyar iru takunu lakum, shi su shine gare ku, liqillati addiha, domin su ba su da yawa, wa udadi, haka nan ba su da makamai, bi khilafin nafir, amma wato waɗannan hito daga Makka sun hito da shirin yaƙi, ba kusan zuwa wurin su. Wa yuridu Allahu an yuhiqqal haqq, alhali shi ko Allah yana nufin ya tabbatar da gaskiya, ya rinjayar da ita, bi kalimati, da kalmomin sa as-sabiqa, bi zuhuril islam, na bayyana musulunci, don da wannan yaƙi za a bayyana da musulunci, a san musulunci yayi ƙarfi. Wa yaqadu dabil kafirin, kuma Allah na son ya yanki ƙarshen kafirai, akhiran ya tumbuke su bil istisali. In ce an ce kada dabirahu, ya halaka shi da shi da mabiyansa duka. Fa amarakum bi qitalil nafir, don haka Allah ya umarce ku ku yaƙi ayarin da abin nan, yaƙin da na fito daga Makka. Kun gane ko? Lihiqal haqqa.
ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
Allah ya zaɓi ku yaƙi da masu yaƙi, lihiqal haqqa, don ya tabbatar da gaskiya, wa yubtilal batil, sannan ya abin ya ɓata ƙarya, ya ɓata kafirci, walau kare hal mujrimuna, ko da masu laifi sun ƙi, ay al mushrikuna zar, ko da kafirai sun ƙi, wato abin nan a ɓata kafirci. Wa hadha mimma yadullu ala anna al anfala lillahi, tunda ya san Allah shi ɗaya ke yin wannan, ya nuna kenan ganimar da kuke son a raba ko wani ya ɗauka, ta Allah ce. Kun gane ko? Abin lillahi almudabbiru hadhihi al-umuran, da yake shi shirye waɗannan abubuwa, war rasulul munfizan, da manzo wanda yake shine mai zartarwa li amrillahi. Allah na shiryawa, annabi na zartarwa ko? To ci gaba.
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين.
Kuma ku tuna, ka ambata, isasta suna rabbakum, lokacin da kuke neman agaji daga Ubangijinku, tadlubuna minhu al-gawtha, kuna neman taimako gare shi, bin nasri alaihim, kuna roƙon Allah shi abin nan. Fastajaba lakum, Allah ya karɓa muku roƙon da kun kai. An ce annabi yana ta roƙo har abin nan Abubakar ya ce ya isa. Wato Allah ya ce inni ma'akum, ko anni mumiddukum, ni mai taimakon ku ne, mu'inukum, mai taimakon ku ne, bi alfin min mala'ika, da dubu mala'iku dubu, murdifin, wani bayan wani, daga ridfu kuturi, mutatabi'ina, masu bin juna, yarduhu ba'aluhum ba'alan, sashen suna bin sashe. Wa addahum biha awwalan, wa adahum biha awwalan, Allah ya musu alkawali zai ba su mala'iku dubu su taimake su yaƙi da farko. Sun masara salatu alaihi, sannan da abu ya ƙara, an ka ƙara musu, sun ka kai 3,000. Sun khamsa, sannan ya kai 5,000. Bi khamsati alafin min al-mala'ikati, bala in tasbiru wa tattaqu wa tukum min hawla dukkan rabbukum bi khamsati alafin, dubu dubu abin nan. Kun ga mala'iki guda ya isa, amma don me an ka kawo musu da yawa?
Ga mai musulunta ɗan yaro.
Don hankali ya natsu. To shigo. To ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ka zama musulmi.
Ta.
In mutum ya zama musulmi, komai za shi sai ka tai kai ta karatu, komai za ka yi ka ce yaya ake yi.
Ta.
Wato malamin ka nuna ma ga yadda ake yin sa. Ko da cin abinci ko zuwa bayan ɗaki ko bacci za ka yi, duk dai komai za a yi sai a koya ma. Ka gane?
Eh.
To abin nan, ka zama musulmi. Me sunanka? Eh?
Andur.
Andir.
Eh.
To wani suna kake so?
Ibrahim.
Ibrahim. To shi kenan, sunan ka daga yau Ibrahim. To ga waɗannan littafai, kuma ka samu malami wanda yake yana abin nan, kuma ga wannan ka kai ta gogo riga wanda yake za ta taimake ka.
Ai ka duka zo tsaya.
Taho, ba sai ka duka ba. Abin nan a yau wannan shine musulunci kenan.
Ga shi hannu ka duka.
Ka gane da ni da kai ɗaya. To ku tuna lokacin da kuke neman agaji daga Ubangijinku. To ina ne? Wa ma ja'alahu Allahu.
وما جعله الله إلا بشرى وليطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
To wa ma ja'alahu Allah, wannan taimako da Allah ya baku na mala'iku, Allah bai sa wannan taimako ba illa bushra, don sai dan yi muku bushara ne. Walitarma inna bihi qulubum, kuma don zukatan ku su natsu da wannan taimako. Amma haqiqatan wa man nasru illa min indillah, ba wani taimako sai daga Allah. Don mala'iku sun taho ba su hana ai muku komi in Allah bai nufa ba. Inna Allah azizun Hakim, kuma lalle Allah mabuwayi ne, Hakim mai hikima ne. Fa fihi tanbihu, ga wannan akwai falkarwa ala anna alwajib ala almuslim, abin da an wajibi akan kowane musulmi, Allah ya tawakkala illa Allah, kada shi dogara ga kowa sai ga Allah, fi jami'i ahwalihi, ga dukan halayensa. Wala yathiqu bi ghairi, kada ya amince ba da Allah ba. Fa inna Allah ta'ala bi yadihi zafu, wato Allah gare shi wato rinjaya take, wali antu taimako. Wa kullu ma tahasala min zalika, duk abin da ya samu daga wannan, misalul anfali, fa huwa lahu, nashi ne, wa rasulihi. Ka san komai na Allah ne, komai ka samu kuma ka san na Allah ne, kada ka riƙe. In ka riƙe sai riƙe nashi. Kun gane ko? Wala tumsiku fa yumsiku Allahu ankum. Kada ku riƙe, in kun riƙe shi kenan Allah sai baku da wanda riƙe ga hannunku kawai, shi ma sai a amshe. To ci gaba. Wa ma ja'alahu Allah.
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به، ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
Kuma ka ambata idh ga shi kuma nu'asa sun ka hita zuwa yaƙi, ga abokan yaƙi suna kallo, amma kuma habbaci ke ɗauka su akan dawaki kamar mutum ya faɗi. Ashe kun ga Allah ya ɗebe musu tsoro, har ma ganin makiya bai sa har ma bacci ya tafi. Ka ambata lokacin da abin gyangyaɗi ke ruhe ku, amanata minu, don kun amince kenan na ce bai sa ba abin da zai same ku, mimma hasala lakum min al babu wani abu da zai same ku daga tsoro, wato don amana da an kun ka samu daga Allah. Wa yanzulu alaikum minas sama'i ma'an, kuma a wannan lokaci lokacin zafi ne, kuma karawa da karau cikin wannan hali an ka aza musu azumi, farkon azumin farko sun ka taho ga zafin rana, sai an ka sako ruwa kuma. Wa yanzulu alaikum minas sama'i ma'an, Allah na saukar da ruwa daga akan ku, li yutahhirakum bi, don ya tsarkake ku daga hadasi, wato babu ruwan alwala ba wani komi, yanzu ga ruwan abin nan, mai ruwan kashi mai alwala shi, sannan ga sanyi. Wa yuzhibu ankum rijza shaytan, bayan haka nan ya tafi da kazamtar shaytan daga gare ku, waswasan sa ilaikum zuwa gare ku, bi annakum law kuntum alal haqi ma kuntum zam'a, domin shaytan zai ce musu kun gani Muhammadu ya jawo ku cikin wahala, ga zafi ga azumi ga menene, to yanzu duk ga waɗannan abubuwa an kore. Kun fahimta ko? Abin nan muhaddathi, wato abin nan da kishirwa ga su da hadathi, wal mushrikuna al ma'i, alhali ko su kafirai ga su akan ruwa. To don a tunkuɗe wannan Allah ya kawo muku wannan. Waliyar bid ala qulubihim, kuma Allah ya yi muku wannan, ya ba ku wannan taimako don ya sa ƙarhi ga zukatanku, ya ɗaure zukatanku bi da da ilmi, wato na imani tabbatacce, wa sauri da hankuri. Wa yuthabbita bihi al, kuma Allah ya tabbatar da ƙawahunku ba za abin ya tabbatar da ƙawahunku ba za ku gudu ba. An tasuha fil ramli, kuma gashi an yi ruwa rairayi ne kuna takawa da zafi, in kafa ta shiga cikin rairayi ga zafi, kun ga ba ku iya tahiya, ba ku iya gudu. To yanzu an yi ruwa duk an daddale shi, sai ku yi ta tahiya za sauƙi. Li'anna al-ma'a idza nazala ala raml, domin ruwa in ya sauka ga rairayi jamada, sai rairayi ya sandare, wasa kullu mashi wala tahiya akan shi ta yi sauƙi. Walan yauqa fi gubarun, babu sauran kura, kun ba ku tahiya kuna jeho kura ga kanku. Wa kullu hadha mimma yubayyinu anna an-nasara innama huwa min Allah wahdahu. Duk wannan dai ya nuna cewa cin nasarar da an kai ba ku adda shi ba, na Allah ne. Saboda haka ganimar da kuke jayayya akan ta ba ta ku bace, ta Allah ce da manzonsa. Kun gane? To ci gaba.
إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا.
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان.
To ka ambata idh yuhi rabbuka, lokacin da Allah ke yin wahayi ilal mala'ikati zuwa ga mala'iku, lokacin da an ka fara yaƙi. Kuma wato Allah ya yi wahayi zuwa ga mala'iku alladhina amaddahum bi amadda bihim almuslimin, wanda yake ya taimaki musulmi da su waɗannan mala'iku da an ka aiko. Yana cewa anima ku Allah na ce mu mala'iku.